Yanzu wata ɗabi'a da gurɓatattun ahlus sunna suka samu, in mutum ya ce wai shi musulmi ne ahlus sunna, sai ya ƙara wai shi dan izala ne. In ka ce kai musulmi ne ahlus sunna ya isa. Izala ba ta da wani matsayi. Shi ya kira tawagar mu da suna sunna ba, wallahi sunna ma ba mu faɗa wa kanmu ba, sai mu tsaya akan musulunci yadda Allah ya faɗa. To amma annabi ya faɗi wannan maganan, mu musulmai ne maganan Allah ne da manzansa. Maganan mu ahlus sunna ne maganan wane ne? Maganan manzon Allah ne. Eh, ahlus sunna kuma kace dan izala, a ina ka samu maganar izalan? Waye ce maka ka gaba wa kanka? Waye ce ka kakaba wa kanka? A shekara 100 babu ita. Waye aike ka? In diri yau in kace kai musulmi ne, kace dan dariƙa ne kai, waye ce ka ce wa kanka dan dariƙa? A ina aka samu? Bane ba, a'a, matafiya ce kawai wanda annabi ya faɗa. In kace kai musulmi ne ahlus sunna wanda yake bin hanyar salaf, to salaf din ba ƙungiya ba ne. Salaf din me ake nufi da shi? Salaf din su ne kana bin tafarkin waɗanda suka gabace mutum daga kan annabi da sahabbansa, shikenan. Kenan kai baka takaita kanka akan wa ba, akan Shehu Tijjani ko Shehu Abdulkadiri ko biya yayi kuskure akan abin da annabi ya faɗa, zaka bar masa abin sa. Wannan ba shine ma'anan abin. Saboda haka na rantse da Allah, dole mutane su tsaya su fahimci addini. Maganan cewa mu musulmai ne, mu musulmai ne kawai. Maganan cewa mu musulmai ne ahlus sunna ya isa. Maganan cewa mu musulmai ne ahlus sunna wai kuma yan izala, ba wannan a musulunci. Maganan cewa wai mu musulmai ne kuma sai ka ƙara da yan ɗan ɗariƙa ne kai, ba wannan a musulunci. Tsaya kai musulmi ne ko mai bin tafarkin annabi, magana ya ƙare. Mutane su gane wannan da kyau. Mu ba yan izala ba ne, mu ba yan tijjaniya ba ne, mu ba yan qadiriyya ba ne, mu ba yan taimiyya ba ne ba, mu ba yan wahabiyya ba ne. Mu musulmai ne ahlus sunna masu bin tafarkin annabi. Intaha. Daga wannan ba ƙari. Ka kira mu da yan izala ba za mu karɓa ba. Ka kira mu da yan tijjaniya ba za mu ɗauka ba. Ka kira mu da yan qadiriyya ba ma buƙata. Ka kira mu da yan wahabiyya ba ma buƙata. Ka kira mu da yan taimiyya ba ma buƙata. Mu musulmai ne ahlus sunna, yakfina zalik. Ina ba ta an gane. Mahmud Gumi ba ƙungiya ba ne. Mahmud Sheikh Abubakar Mahmud Gumi malami ne, shi ba ƙungiya ba ne. Ya karantar ya wuce, tilka ummatun ne karhalat. Inda yana daidai Allah ya karɓa, inda ya kuskure Allah ya yafe masa. Amma ba za ka ce mana mu ƴan gumiya ba ne ba, a'a. Sheikh Jafar ya karantar ya wuce, Allah ya masa rahama. Ba za ka kira mu yau ka ce mana mu ƴan Ja'fariya ba ne mu karɓa, ko da wasa. Mu musulmai ne kawai ahlus sunna. Tun kafin Sheikh Jafar akwai musulunci, akwai sunna. Intaha. Yau ba za ka kira mu ka ce mana mu ƴan albaniya ba ne, zariya ba. Ba za mu karɓa ba. Mu musulmai ne ahlus sunna, yakfina zalik. Ba za ka kira mu ka ce mana mu ƴan idrisiya ba ne, mu ba ƴan idrisiya ba ne ba. Ƴan dutsen tanshawiya, mu ba ƴan tanshawiya ba ne. A'a, mu ahlus sunna ne musulmai. Intaha. Duk wannan tarkacen ku cire shi a cikin musulunci. Musulunci ba ruwansa da wani maganan izala, ba ruwansa da wani maganan dariƙa, ba ruwansa da wani maganan idrisiya, ba ruwansa da wani maganan ja'fariya, ba ruwansa da wani maganan qadiriyya. Musulmai ne mu ahlus sunna. Intaha. Idan musulmai ba a wayar musu da kai a sunna masu bin maganan annabi da sahabbansa. Intaha. Ina fata an gane wannan. Saboda haka wannan sara ta jahiliya da mutane suka samo shi, mutum zai ce shi musulmi ne, ce shi dan izala, wai yana alfahari da izala. Kai alfahari da musulunci, ba alfahari da izala. Kai alfahari da musulunci ka mutu ka je aljanna, ba alfahari da izala. Kai alfahari da musulunci ka mutu ka je aljanna. Kai alfahari da sunna ka mutu ka je aljanna. Idan kai na in ka mutu kana alfahari da izala, da ka je ka faɗa gaban Allah a ina ka samo ta. Za ka yi alfahari, da ka je ka yi bayani gaban Allah. In ka mutu kana alfahari da tijjaniya, za ka je ka samo ta. A ina ka samo tijjaniya, waye ce ka yi? Za ka faɗa. In ka mutu kana alfahari da ƙadiriya, za ka nemo a ina Allah ya ce ka je ka yi ƙadiriya, a ina annabi ya ce ka je ka yi, za ka nemo. Amma annabi ya ce fa alaikum bi sunnati. Saboda haka ahlus sunna ku shiga taitayinku, ku mai da hankalinku.
Ku tsaya akan ku musulmai ne ahlus sunna. Ku cire wayannan sunaye na tarkace a cikin ku. Ba wani maganan Izala, ba wani maganan Naqashbandiyya, ba wani maganan Shi'a, ba maganan Tijjaniya, ba maganan Qadiriyya, ba maganan Hallutiya, ba maganan Imbabiya, ba maganan Idrisiya, ba maganan Ja'fariyya, ba maganan Albaniya, babu Taimiyya, babu Wahabiyya, duka babu. Musulmai ne mu ahlus sunna. Ka kiyaye kanka, ka ce kai musulmi ne, ka ce dan izala ne kai, ka kiyaye kanka, kai musulmi ne ahlus sunna kawai, yafi na zalik. Wannan tarkacen sai an yaye shi, an yage shi, an watsar da shi a cikin sunna tukunna kafin al'umman musulmi za su amsa sunan musuluncinsu su zauna lafiya. Za ka tafi Indiya ba za ka tarar da izala ba. Kai za ka wayi gari a cikin Saudiya kana rayuwa akwai wanda bai ma taɓa jin sunan wata izala ba, ko musulmi ne. Amma in ka ce masa shi musulmi ne ahlus sunna, duk inda ka je duk duniya akwai mene? Akwai musulmi mai bin tafarkin ahlus sunna. Shikenan. Saboda haka ƴan uwa, ku tsaya ku fahimci sunna, ku tsaya ku fahimci addini, ku zauna akan sunna, ku zauna akan sunna, ku zauna ku musulmai ne, ku ahlus sunna ne. Ku daina kakaba wa kanku ƙungiyar izala, ku daina kakaba wa kanku ƙungiyar tijjaniya, ku daina kakaba wa kanku ƙungiya ta qadiriyya, ku daina kakaba wa kanku ƙungiya ta shi'a. Ku zauna ku musulmai ne ahlus sunna masu bin tafarkin annabi. Haka manzon haka Allah madaukakin sarki ya kira mu sunan mu musulmai. Haka manzon Allah ya ce mana idan aka zo aka samu saɓani bayan rasuwansa, mu kira kanmu ahlus sunna musulmai. Kar mu yadda mu kakaba ma kanmu wani sunan da ya wuce wannan. Annabi ya faɗa mai ya ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, sai ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin mahdiyyin addu alaiha bin nawajis. Saboda haka yan uwa, a gyara, a gyara, a gyara. Dan na ga kuskuren da yake yawa yan kwanakin nan, akwai wasu matasa masu ƙoƙari wajen yada sunna a TikTok, Facebook, Twitter da sauransu. Duk wanda ya fito zai magana ya ce shi matashi ne mai yada sunna, ahlus sunna ne shi, ba zai tsaya iya nan ba. Ba zai ce shi kawai musulmi ne ahlus sunna ya dakata a nan ba, a'a, sai ce wai shi musulmi ne ahlus sunna kuma dan izala. Ai na ka samu wannan? Waye aike ka? Waye sa ka? Kai musulmi ne kawai ahlus sunna, ba mu yadda da ƙungiya ba, babu ƙungiya a musulunci. Ka tsaya iya nan kawai. Kai musulmi ne ahlus sunna mai yada karatuttukan sunna, ka tsaya iya nan. Kar ka rusa aikinka kuma da wani maganan wani kai dan ƙungiya ne. Ka tsaya iya nan kawai. Musulmi ahlus sunna shikenan yakfi. Mu musulmai ne ahlus sunna, mu ba ƴan ƙungiya ba ne. Mu musulmai ne ahlus sunna, ba ma kakaba wa kanmu izala. Mu musulmai ne ahlus sunna, mu ba wahabiyawa ba ne. Mu musulmai ne ahlus sunna, mu ba taimiyawa ba ne. Intaha. Daga nan ka tsaya, kar ka je gaba. Musulmi ne kai ahlus sunna, intaha. Allah ya ganar da mu gaskiya. Allah ya sa mu gane. Saboda haka sunna ba ƙungiya bace. Sunna kuduri ne, aqida ne, matafiya ne irin na annabi. Saboda haka kowa ya kiyaye kansa da maganan cewa kai dan ƙungiya ne. Allah ya fahimtar da mu addini. Wannan kenan. Malam ya ce qala Allahu jalla wa ala, sai Allah madaukakin sarki ya zo ya halice su. Falladhi khalaqahum fi awwal al-amri, wanda ya halice su a farkon al'amari, qadirun min babi aula ala i'adatihim, yana da iko kuma ya sake dawo da su. Allah ya ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa. Allah ya ce mun buga musu misali sun manta wato ainihin halittar mu. Qala man yuhyil izama wa hiya ramim, suka ce wane ne wanda zai daga wannan kashi wanda ta zamo halitta ne na mutum, ta riga ta zamo kashi guda ɗaya kawai ya rage, wa hiya ramim, kuma ma ya diddige, fata duka ta diddige, jiki duka ya narke ya rube. Wa zai daga shi? Sai Allah ya ce qul yuhyi alladhi anshaha awwala marra, wanda zai daga shine wanda ya kage shi a farko. Wa huwa bi kulli khalqin alim, Allah masani ne akan dukkanin wani halitta.